Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallonmu da masu sauraronmu ko ina cikin faɗin duniya, barka kowa da haka da wannan lokaci. Da kuma sake kasancewa da mu a cikin wannan shirin namu na sharhin dambe, shiri da kan tattauna ko ya zaƙulo muhimman batutuwa kuma muhimman bayanai a kan batutuwan da muka bijiro da su. Haka zalika mukan yi sharhi akan damben da ya riga ya gabata da kuma hasashe akan damben da za a yi nan gaba. Haka zalika muna mika godiya ta musamman ga ilahirin masu kallonmu na faɗin duniya, masu aiko saƙonni da masu yin tambayoyi da masu yin gyararraki da masu ba da shawara, haka zalika da masu yin wato duk abin da sun kaga dama, waɗannan ba za ka kama sunansu ba. Haka zalika akwai mutanen da sun ka tsaya kai da fata don ganin cewa sun tallafa ma wannan shiri ko da yaushe, kamar misali Alhaji Nafi'u Dogon Dila na Gusau, akwai Alhaji Ali Koki, akwai Alhaji Sa'idu Maiduguri, muna da Alhaji Ali Mai Zinari, akwai Alhaji wato Amadon Gari Mai Mota da kuma Alhaji Ali Mai Zinari na Gwagwalada, da wanda muka kama suna da wanda muka kama suna ba, duka muna yi ma kowa fatan alkhairi.
Sosai su ka san haɗewa kawai ake.
Kowa da kowa, kowa da kowa, kowa muna yi masa fatan alkhairi. Tau, a yau za mu yada zango garin Katsina, saboda ita Katsina bayan na dawo Katsina ta cika dam da manya-manyan 'yan wasa, musamman na ɓangaren Gurmaɗa da kuma manya-manyan 'yan wasa daga ɓangaren Jamus, haka zalika da kuma manya-manyan mashahuran masu kallo daga ko'ina cikin wannan faɗin jiha yanzu. Dalili kuwa shine wasan nan da ake fafatawa ta cin, ko wance za a ka fara fafata ta cin wannan mashin, wato mai amfani da hasken rana, wanda kimar kuɗin shi ta kai naira miliyan 1,350,000, wanda shahararrun 'yan dambe daga ko'ina na ɓangarori na dambe suke fafatawa. Bari mu ba ku bita waɗanda kaɗan daga cikin waɗanda suke fafatawa a cikin wannan gasa. Daga ɓangaren Gurmaɗa suna da Bahagon Yahayyan Tarasa, Bahagon Ali Kansila ƙarami da Bahagon Ali Kansila babba. Haka zalika akwai Dogon Bahagon Alika Oje, wanda shi Sangwam ne, daga baya ya ce mai gidan shi ya ce a canza wannan suna a riƙa kiran shi Dogon Bahagon Alika Oje. Haka zalika cikon na biyar ɗin shine
Akwai Bahagon Yahaya ciki.
Bahagon Yahayan Tarasa, Bahagon Ali Kansila babba da ƙarami, Dogon Bahagon Alika Oje, sai kuma
Ke Garkuwar Yahaya ciki.
A Garkuwar Yahayan Tarasa bai ciki, idan na tuna gudan tun da kai ne yau ba Yahaya bai ciki.
Dogon Isa da ba su ciki.
Dogon Isa, Dogon Koko Besse shine cikon na wato biyar. Sai ɓangaren kudu, kamar yadda sun ka riga sun ka bayyana, akwai Shagon Kosilaye, haka zalika akwai Bahagon Biyu babba, akwai Shagon na Dada, akwai Yar Mage Baki Daɗin Goyo, haka zalika shi ma cikon gudan nasu na biyar na maci wani na. To sai ɓangaren Jamus akwai Alasan Ayi Kullun Jiniyo Ramadan, Dogo Ɗan Zakalkala da kuma Bahagon Abban na Bacirawa. To saboda rashin zuwan wasu daga ciki, na ji an canza, an sa Shamakin Bahagon 'Yan Sanda.
Shi ya canji.
Da Bahagon Shagon Shago. To duk da Bahagon Shagon Shago ina samun sanarwar cewa idan bai je ba, na ji mai gida na cewa idan bai je ba za a yi mishi wako ba. To ban san lokacin da an kasa Bahagon Shagon Shago ba, amma za mu duba shi duk 'yan damben nan da akwai Jamus ya cancanta in za a canza wani a canza shi da Bahagon Shagon Shago. Akwai Bahagon Jamilun Bangi Da sauransu.
Yanzu. A gaskiya duba da akwai abubuwa da yawa, ko kuma in ce a mutane da yawa da kuma situation na lokaci yadda yake zuwa. Akwai wayanda za a sa gaskiya wayanda shi ba na daina Bahagon Shagon Shago ba.
Wannan gaskiya ne.
Amma dai gaskiya akwai wayanda ke saman shi a dambe wayanda sun shi cancanta wannan wurin. Kuma na gaya ma duba da form ɗin da yake yanzu. Kai ko dai lokacin da aka fito ɗin, idan aka sa shi, gaskiya ba zan ce ma ba za a mai da hankali a wurin shi ba.
Gaskiya ne.
Maimakon akwai waɗanda ya kamata, akwai waɗanda idan aka sa su kuma zai je daidai.
Wannan gaskiya ne.
To kaga saboda me? Saboda kaga yayi silaka Katsina ganin shi ce.
Wannan gaskiya ne.
Yana da cikin wanda ya kamata a ce in ma an yi canji a ce an je wasu laka a ciki gaskiya.
Gaskiya ne.
Ka fahimce ni?
Haka.
Haka zalika shi kan shi aljanin Bahagon Nasarawa, wanda sau da yawa akan gaya min cewa eh, ai gashi kaza, to shi ma zai iya shiga. To amma kuma dai ni abin da yasa ba zan abin gaba, akwai wayanda ke cikin su kuma masu wakiltar Jamus wanda gaskiya a ba zan rena ba saboda sun kai duk yadda ake buƙata a ce sun kai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wannan shine.
Na Aminu Nesta, kai tsaye kana cikin shirinmu na sharhin dambe. Aminu Nesta, akwai wasu 'yan maganganu da muka ji ka yi sanarwa cikin gidan dambe shekaran jiya. Kana ba da sanarwa idan Bahagon Shagon Shago bai zo ba za a masa waƙoba, kuma mun ji ka kama sunan Shamakin Bahagon 'yan sanda waɗanda a farko ba su cikin wannan gasa. Me ya faru? Akwai wayanda ba za su samu damar zuwa ne ba, ko kuma kun duba ne kun yi canji bisa ga wasu dalilai? Wannan gaskiya ne. Eh, haka ne. Eh, haka ne. Tau. Gaskiya ne. Ta.
Ina da magana.
Haka. To kamar me yasa kun ka ɗauki Bahagon Shagon Shago saman Bahagon Jamilun Bangi da sauransu, kamar irin su Silaka wayanda ake ganin yanzu kamar sun hishi fom da sauransu da shi da Shamakin?
Shine suna
Na'am. Ta. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ya bani amsa da ma nake son yanzu ai.
Haka ne, Aminu. To kawo yanzu kun samu yin magana da Bahagon Shagon Shago kafin a sami shi ranar wasa? Ranar Alhamis idan Allah ya kai mu. Wannan gaskiya ne. To ka sa wasu wasanni masu ƙayatarwa shi wannan ajo, musamman wasan Yahayyan Tarasa da shi da Alasan yau. ₦150,000, kasancewa Yahaya ya daɗe yana jinya na hannu, yanzu kuma ya riga ya dawo wasa. Me ya baka ƙwarin gwiwa da duk 'yan wasan da ke nan ciki, ga Sangon wanda ya daɗe yana neman shi Alasan ya hito ga midiya ya faɗi, ga Bahagon Ali Kansila ƙarami da dai sauransu? Me yasa ka zaɓi sa wasan da Yahayyan Tarasa? Ana yi dama. Shi Sangwam ɗin. To da ni da kai ka san dama mun ce ba mu son ana yin wata gaddama gabanmu. Akwai Bahagon Zayyano wanda shekaran jiya an yi. Duk da cewa ban san abin da ke cikin zuciyarka ba, idan za ka sa musu wasa ba irin wannan lokaci ka saba sa wasa irin ta raba gaddama ba. Akwai yiwuwar cewa za su sake dambatawa nan gidanka ko kuma sai an sake ɗaukar lokaci? Na'am. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kwarai da gaske.
Amma ni na yi taɓa two parties, kana so ina so, sannan nake za kuɗi. Ban taɓa ba dan in burge wani ko dan in takura wani ko dan in yi gwaninta ga 'yan kallon wani gehe. Ni yara nake mu'amala da su, in tambaye su wane da wane za ku kaza. Dan an samu matsala ni kuma wani mai ra'ayi ban takura wani.
Gaskiya ne, Aminu. To ga Bahagon Abban na Bacirawa da yake ya daɗe shi ma bai yi wasa ba, sai muka gajiya shi ma ya dawo. Kishi ne na ganin an yi ma Alasan taro, ko kuma dama yana da wani rauni ne da bai wasa kwanakin nan?
Babu abu ko da kaga ya damba zai ƙarin hali ne ya sa ya damba, amma yana da rauni a hannu.
Na'am.
Amma ko jiya da ya zo ya wasan sai da na yi masa faɗa na ce bari ya hana wankewa.
To kuma yau ka sake sami shi wasa da Bahagon Ali Kansila babba, ko kiran kasuwa ne?
Mun zauna da shi ya faɗa mai ce in ya tsaya jira hannun nan hannun zai yi mishi yadda yake so, amma gare yana ɗaurewa yana jan yami ga hannun har ya warware. To nan gaba za ka yi dambe ce zai iya dambe. To ba ku warware saboda damben gasar da ke tafowa na gaban.
Gaskiya ne.
Haka aka wani bai shi ba zai iya.
Gaskiya ne. To Aminu, mun gode ƙwarai, za mu tuntuɓe ka in wani abu ya taso. To madalla. A Shamsu, kaji muhimman bayanan da Aminu Nesta ya kawo wata gaba wadda take mai muhimmanci cikin
Na'am.
wa duk da ba shi ne muhallin shahid ba, abin da shi za mu tattauna. Bari mu yi bita akan damben da an kasa yau, ko kuma mu ida kan maganar damben mota ɗin nan. Eh, damben mashin ɗin nan.
Da dai to ni na so akwai bayanan da na so wanda a na ma san zaka zo akan taron su Katsina da yanayin shi Alasan ɗin kuma. Akwai wasu abubuwa da ke faruwa.
Ta.
Ina so in mutane wani gyara ɗaya. Wanda duk ya zo a intanet ya yada wa duniya cewa wane nake nema yanzu ido na da hin dambe da shi.
Haka.
Idan da gaske yake aka ce ga wani cikin fili, in jarumi ne, ɗauka bai zo da kayan damba ba. Tun nan shi in ya tuɓe, amma ƙila wani zai sauko gari wanda yake cewa shi nake nema, abin da za mu sa rai mu ga ya kaje ka kama shi.
Wannan gaskiya ne.
To amma ba a yi haka ba. Sannan kuma ko jiya taron da aka yi, ka san kamar an da aka ce an sa na bakon idan na haya ta rasa yau da Alasan, za ka ga wurin mutum nawa sun zo sun ɗaura hannu. Burgar banza ce wallahi wannan. Wanda na tabbatar da cewa lalle lalle yaƙi ne zai yi shine wanda ya yi ɗin Bahagon Alkansila. Bai da riga a jikin shi. Lokacin ne ne cire riga ya zo ya danda. Amma wa'annan sauran da suka shiga wallahi ƙaryar banza ne. Sun san ai daman Alasan ba zai yi dambe da mutum biyar lokaci ɗaya ba. To wannan barazana ce.
A to ba ka
Bahagon Alkansila babba shuwali shi ke buƙatar dambe da Alasan. Amma ka baka ce min wani nake nema ido ruhe, a zo ga wani ɗin nan kai baka je ka kama shi ba. Wai sai da ka ji an yi magana yayin tarasa lafiya ne da shi. Ai ya jima bai dambe misali. Da aka fasa damben da ya aka yi ya zo kawai sai ya ce shi ya yi da shi.
Bahago ƙwarai.
Wannan shine jaruntaka.
Wato Yahayan Tarasa da Bahagon Ali Kansila Su sun ka nuna jarumtar da gaske yi za su yi.
Su ke jarumai wallahi. Wa'annan shirman banza ne. Sosai.
Tunda shi sangon tubiyanka isko shi.
Ah, shi ne nake ga, amma shi Bahagon Alkansila da kayan shi lokacin ce zo ya dambe. To da shi da Yahayan Tara su ne suke dambe, amma na gehe ɗin nan wallahi ka kakkai wallahi shirme ne.
Gaskiya ne. Shamsu, bari mu duba damben yau da za a fafa, ko kuma shi damben motan da an kasa. Kafin mu yi magana kan damben Yahayan Tarasa da Alasan wanda za a yi yau, wanda dambe ne wanda yake da ɗauka hankali ga 'yan kallo sosai, kasancewa an daɗe ba a yi ba.
Na'am.
A duk waɗannan sunaye da aka kira na damben nan na gasa, ina kake ganin kawo yanzu in za ka hasashe? Ka san lokacin da mun kai wancan shiri na damben motar jihar Sokoto, mutane da dama sun yi hasashe, sun haɗu wanda suke sa ran zai ci da hujjojinsu da dai sauransu. A kai a naka, a duk 'yan damben nan kake gani, suwa kake ganin za su kai final? Kan mai magana wanda zai ci, in dai ga hasashenka, da wa da wa kake sa ran za su kai damben ƙarshe?
To, kamar yadda ka ce ga hasashe na, idan shuwali ga hasashe na zai je, zan je kai tsaye. Zan iya gaya ma duk da yake ya ce ai kullum baya ciki ai yanzu a ƙasa.
Bai ciki, bai ciki.
To da sai in ce wallahi Jamus Jamus za a iya haɗuwa final ɗin. Ka gane, amma tun da bai ciki a yanzu.
Na kalli Bahagon wasa Alkan Sila jiya.
Shamsu, wannan son rai ne.
Bari ka ji, ai baka bari na karasa magana ta ba.
To, ci karasa.
Na kalli damben Bahagon Alkan Sila jiya.
Na'am.
Ka san me zan tabbatar ma?
A'a.
Gaba ɗaya duk wani bagurma da ke cikin competition nan wannan wanda ake yanzu ne. Gaskiya mutum biyu na yarda da su fiye da yadda muke take tunani. Shine Bahagon Alkansila babba, Dogon Isa. Dogon Isa kowa yana iya bigewa ga dambe. Sannan idan yadda ka ce mun wani ke tunanin ya je final, to ina kyautata zaton Dogon Isa shi zai wuce final, shi da Alasan Garko Bahagon Shagon 'Yan Sanda. Ni wannan shi ne.
Sashen ka.
Tabbas.
Cikin wayannan ƙananan da ake ta tunanin za su buga, akwai Shamaki, Bahagon Shagon Shago, akwai Shaƙen Bata Jimu ba, akwai Shagon Na Dada. Idan za ka cikin su kana tunanin wani zai yi wani ƙoƙari wanda zai burgewa ko wanda ba a yi zato ba, cikin su wani ne hake sa ran cewa zai taka rawa Eh, cikin waɗanda da ake ganin su kamar underdogs.
Cikin na ƙasa ɗin nan? Gaskiya, ita
Tunda shi Bahagon Ali Kansila ƙarami ya wuce ka ce Yawwa.
A ya wuce, ya wuce, ya wuce. To ita gaskiya kwara ɗaya, Shagon Na Dada ne.
Shagon Na Dada daga ɓangaren kudu.
Sosai, Tabbas.
Shi ake sa ran in ma za a yi causing upset, shi zai iya upsetting din wani babban ɗan wasa ya kai final.
Shi zai Sosai. Tabbas.
Mi a hujjarka?
Saboda a iskan nan da ke kaɗawa yanzu cikin matasa, ai idan ka kawo Shagon Na Da yanzu, ba za ka buɗe baki zai kai tsaye ka ce ai za ka iya ɗauko shi ka ce irin layan su guda da Alasan ba, da su Dogon Isa su ba a ƙasan su yake. Amma kuma iskan da ke yake bugawa yanzu a ƙasa, Shagon Na Da duk cikin wa'annan da aka lissafo na Jamus ɗin da na Gurma da matasan nan, babu wanda Shagon Na Dada bai iya ma, babu wanda Shagon Na Dada kai in ma ka ɗauko su ka haɗa su da Shagon Na Dada, kai tsaye ba wata magana, lalle lalle Shagon Na Dada zai iya kare su gaba ɗaya. Shamaki abin da ya sa ban ɗauko shi ba, ka san komi za ka yi ka yi magana da hujja. Akwai wanda na ga damben shi misali da Shamaki ba so ɗaya ba, kuma na ga yadda ya kasance.
Gaskiya ne.
Na ga damben shi da Sangon, kai suna da yawa ma da cikin wayannan da ya misali wanda da yawa sun bige shi haka.
Gaskiya ne.
To kaga idan na ce zan ji stress, kuma now he's not in form gaskiya.
Shi To madalla.
Sosai.
Shamsu, bari mu dawo damben yau da za a fafata, duk da yau ka san Katsina mun ka yadda zango. Yahayan Tarasa, Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda. Abin dubawa kafin a fara misali sharhi kan wannan damben shine Yahayan Tarasa ya kusan wata 6 yana fama da rauni ga hannun shi na duka, ba ma na ƙari ba. Alasan kuma for the whole year yana ɗaya daga cikin 'yan wasan da ba su tahi wani injury na ƙashi ko wani abu ba, sai dai zazzaɓi. Ya hake ganin wasan nan na yau? Da wasa ne wanda za a ganin zai a yi cin kuna makwaɗo ko dan ne yake ganin wanda bai daɗewa?
A Za a yi dambe, za a yi dambe, za a yi dambe. Ai Yayin Tarasa ya wuce mutum ya mai wani kallo. Amma ni babban abin da nake gaya ma a yanzu shine, ita gaskiya guda ka ko shi wannan wanda muka zo na muka yi muhawara da shi ranan nan, ka mai tambaya, abin da ya buɗe baki sai ce Alasan. To kuma dole ce ta sa haka.
Dole ce wato.
Ba dan ra'ayi ne ba, wallahi ba ra'ayin shi ne ba, dole dole ya san da ya kauce ma wannan, ya san ko ina mutane za su make ne shi. Alasan abu ɗaya zan faɗa game da shi a yanzu shine Yayan Tarasa ba ɗan dambe ne wanda za ka yi dambe da shi ya riƙa gudu ba.
Bai gudu.
Sannan Yayan Tarasa saboda ya jima injury, ba ɗan dambe ne za ka rena ba.
Gaskiya ne.
Baka ɗan ƙaramin misali, Bahagon Alin Tarara ya zo ya dambe, ainihin Bahagon na Alin Tarara ya yi dambe da Bahagon Mai Takwasara nan gidan.
Haka ne.
Ya je Kebbi.
Ya yi da dogon dogo.
ya yi da Dogon dogo Mai Takwasara.
Ya yi Ya yi da wuta wuta.
ba wanda ya bige Ya yi da wuta wuta. ba wanda ya bige shi.
Wannan gaskiya ne.
Amma aka zo Yahayan Tarasa ya bige shi.
Gaskiya ne.
Wannan wata babbar hujja ce ta cewa Yahayan Tarasa quality ɗin nan da yake da shi da sauransu, har yanzu akwai shi, dama issue ne na injury. Amma shi kuma according to iskan da ke bugawa yanzu, abu biyu na hitina ne. Na farko dai, za a iya draw a wasar. Kabance ni? Wasar za ta iya draw. Na biyu, abinda kuma in dai ba ta yi draw ba da ake a je ɗin a yi ta yi. Abu guda idan bai faru ba, sai Alasan ya bige Hayya.
Mene ne?
Ana cikin dambe ƙila ya ji wuya ta yi yawa, ya Hayya ya ɗaga ce ya ji hannun shi na ciwo ko makamancin haka.
Ma in dai zai ce a'a, yi za a yi dambe turmi nawa ne?
Dambe turmi uku ne.
Turmi uku ne ko?
Eh.
Ya ce yin shi za a yi a buga daga farko har ƙarshe, sai Alasan ya rige hayya.
Haka kake hasashe?
Sosai.
Yana iya buge Alasan gadan bayan?
Sosai sosai, amma dai a ciki gaskiya na ba da a cewar wai ya bige Alasan, zan iya cewa na ba da kashi 20 saman 100.
Akwai dambe tsakanin Yar Mage da shi da Bahagon Zayyanu. Wannan damben an daɗe ba a yi shi ba, kuma yana ɗaya daga cikin damben da aka yi yakan zuwa one side da wani lokaci, duk da kowa ya buge kowa. Kuma kusan in ce kisa biyu shi Bahagon Zayyanu ya yi mishi, ya kashe shi, ina ga ko Katsina ne da kuma Ibadan ko?
Na gaskiya ne.
Shi ma Yar Mage a Dambe Warriors ya buge To kuma yana ɗaya daga cikin wanda aka cewa yana kawo ma Bahagon Zayyanu matsaloli ga harkar dambe.
Bahagon Zayyanu sosai.
A wannan damben shi kuma ya aka kalli wannan haɗin yayi?
A haɗin yayi.
Ko?
Haɗin yayi. Amma akwai wani abu da nake so ka fahimta, akwai wani ɗan kamar dambe gaskiya ya fara sakin Bahagon Zayyanu sosai. Bahagon Zayyanu, duk wanda ya san ba san Bahagon Zayyanu, Bahagon Zayyanu yakan jima yana dambe bai faɗi ba.
Gaskiya ne.
Amma kamar ba da jima, duk da abokin namiji ne sun fara mun sun saba, Aljanin Ali ya bige shi. Da bayan nan ne mai ƙarfin ta ya bige shi. Aka zo kuma wannan gidan ma ba da jimawa ma shi Bahagon biyu ya bige shi.
Gaskiya ne.
Gaskiya wannan yana nuna cewa yana da form. Sai dai mi martaba ta dambe da iyawa har yanzu tana nan tare da shi Bahagon Zayyanu.
Wannan gaskiya ne.
Amma a zafi, gaskiya Yar Mage ya fi shi zafi. Amma a kisa, in ka ce min za a faɗuwa za a bige, to ni zan iya yama abin nan magana biyu. Ko dai Bahagon Zayyano ya bige Yar Mage, ko kuma damben su yayi duro ba kisa.
Ka fi ganin cewa Bahagon Zayyanu shi ya da Yar Mage?
Tabbas na fi ganin Sosai.
ga damben yau. Akwai dambe tsakanin Bahagon Abban na Bacira, wanda mutane ke ganin shi kamar tsohon dan dambe ya mutu kaza kaza, amma ya farfaɗo, da Bagon Ali Kansila babba, wanda shi ka hi respecting ɗine duk cikin gurmaɗin da a Kebbi da Katsina da da ya hayyan Tarasa. Shi kuma wannan dambe akwai yiwuwar cewa a ga abin da ba a zata ba, ko kuma dai yadda aka sa ran ya faru haka zai faru? Ana gaskiya ne.
Rigima. To gaskiya na haifu ya duro. Ko ba na ko shi ba ga Alƙasala bai wancan.
Ya buge Bahagon Abban na Bacirawa.
Eh, saboda yanayin damben su ne da nake gani, yadda naka takin damben su. Gaskiya irin Bahagon Alkansila duk zaka yi dambe da shi kana ɗarɗar, da akwai ɗan abin da ke zuma a zuciya baka yi mai gaskiya.
Gaskiya ne. Shi kana ganin to Bahagon Abban na Bacirawa shan su ga ko jiya ya dambe da Bahagon Ali Kansila ƙarami, wanda suke ganin ma cewa wani lokaci hadarin ƙarami ya hina babba.
A ba gaskiya ne ba. Ba duk wanda ya ce haka nan bai san waye Bahagon Alkansila ba babba ne.
Wai har da sanin aiki da komi duk bai yi babban ba.
Na Babu abin da babban bai yi shi ba wallahi. Wannan yaron, ka san abin da yake da shi ɗaya? Wannan yaron idan yana dambe da kai, Alkansila ƙarami, ka kalli idan shi, za bai kyauta ido idan shi wallahi.
Shi Bahagon Ali
By the moment din da zaka rahe idan ka kyauta haka na gira, na rantsa da Allah ya sauke gane shi.
Shi ya riga ya La ilaha illallah Muhammadu.
Ya riga ya ƙare da kai. Duk wanda ya kallon dambe duk Najeriya ya zo ya kalla da kyau yanayin damben shi, za ka ga cewa in yana dambe da kai bai kyautawa har a taka, sai dai an rafiri ya ce a jisha ruwa, amma bai kyautawa.
Bai kyautawa.
Dibin kai ke shi kuma lokacin da za a kyauta, ba da moment din da ya kai ma duka, saboda ya bige ɗayan skido nan a damben mota haka.
Wannan gaskiya ne.
Ya bige Yar Mage haka.
Ya hidda Shagari local government.
Ka ga bala'in da ya ma mai ƙarfin tayi.
Wannan gaskiya ne.
Bisan bugu ne wallahi, kyauta kawai ke kallo ya ƙare da Amma me bigi sai bigi, babban goro sai mai gogin ƙarfi.
Wannan gaskiya ne.
Babu Alkansila babba, yar kasa ji an ce babba da ƙarami, wallahi haka ne yake.
Haka suke dama.
Haka suke gaskiya.
Bahagon Jamilun Bangi da Garko ya hayan Tarasa, wannan dambe kana ganin cewa za a yi cin kuna
Eh, za a bige hayan tara da Garkuwar Yahaya, na hesta na haka nan gaskiya.
Garko ya hayan Tarasa hawan ga wanda ya zo da sun kai dambe da Autan Musa shi cewa karina.
Sosai. Na ba rena shi ne ba.
Okay to.
Ban rena shi ba. Amma dai na sa ran a bige shi ko kuma a yi duro.
Ka hisa cewa wannan wurin ya yi duro.
Ko a bige shi wa.
To shamakin Bahagon 'yan sanda da Sangom na Ka'oje.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Eh, yawa shamaki uku ko?
Uku ya mashamaki.
Ko biyu ne?
Wato kana ji, wannan nan min kasan rudin shi shine.
Akwai wani advantage wanda koyo shi ina bayanin shi a shirin mu daga ya gabata. Na bayanin shi. Wanda ke da tsayi akwai wani advantage wanda yana da shi wannan kuma babu yadda ka iya da shi ne. Sangon damben shi a taka dambe a ce zambe za a yi cikin fili, na rantsa Allah bai iya dambe ba gaba ɗaya. Abu ɗaya ne nisan yake da shi, yana da tsawo, daga nesa da ya riƙa jemo ma hannu kawai. Hannun za ka yi tunanin ba ma a jikin Sangon yake ba wallahi.
Gaskiya ne.
Zai riƙa jeho ma, zai riƙa jeho ma. To Shamaki gajere ne. Yau zai ƙyale lokacin da Sangom zai riƙa jeho mai hannu, sai Shamaki idan zai duka yadda yake nufi ana buɗe da na kai duka a lokacin ya saura, sai ya ga wani mistake ya sa sun matse, da ya matse kuma kai ya ɗau lokaci da ya hannu, wallahi zai ƙare da shi.
Zai iya buge Sangom na Kaoje in yi haka.
Amma in dai daga nesa ne Sango mai jeho, Shamaki ya jeho, idan za a yi dambe 1000 wallahi sai ya rige Shamaki.
To Malam Shamsu, kusan in ce lokaci ya yi mana halin shi, Shamsu, nan zamu dakata.
Akwai magana ɗaya ni da nake so
To ka yi ta a gurguje saboda lokaci, kaga ana ɗaga mana hannu lokaci.
Alasan shi a yanzu ina son mutane su fahimta, wannan suna ne ni na ƙirƙira na bashi, kana jina da kyau. Kai Kaɗai Gayya, wannan shi ne sunan da na yi ma Alasa.
Alasa kai ɗaya gayya.
Eh, kai kaɗai gayya.
Ta.
Jiya a nan Sokoto ana dambe, mai gidan damben Sokoto, ciyaman, ya yi magana ta cewa a gaya ma Alasan Bahagon Mai Takwasara ya ce hannun shi ya warke, yanzu duk mai yayi. To ni wannan maganar abin da ke so ya sani shine sun zauna cikin wannan gidan an jima, ga Alasan ga Bahagon Mai Takwasara. Ya yi ta kama Bahagon Mai Takwasara, ya kama shi a lalace, ni dai gabana ya kai biyar. Mai yawan lokuta kuma in aka zo shi ke riƙa speaker da kan shi, shi ciyaman sai ya ce Bahagon Mai Takwasara bai da lafiya. Ba ana cikin wannan halin ba yanzu da ake haka. Ban hidda ma mutum ɗaya ba, magana ta ni a jimla ce ne, wallahi ban hidda mutum ɗaya ba. Idan yau Alasan zai jeho nan, zai jeho kawai nan garin, wala abu biyu ne zai faru, Aminu. Na farko dai masu wacewa su wace. Na biyu, duk wani mai tsohon rashin lahiya ko bai taso ba lokacin zai ce rashin lahiya shi ya taso bai tubewa.
To madalla.
Da haka Alasan ya wuce a mai barga. Idan mai gidan dambe ne, idan hauji yake, tabbas tabbas kuɗi ake nema, kira Alasan ka ce ka ba ga ₦500,000, ka zo da Bahagon Mai Takwasara ɗai nake son ka yi dambe. Idan bai yi to shi mai gidan dambe ne babban mutum, amma dai bai san dambe ba, kallon dambe yake wallahi.
Duka duka nan ma haka kawo ƙarshen shi wannan shiri, a madadin shi abokin aiki na Shamsu Shagon Hassan Niga da kuma nan Jaruman Dambe ko Shamsu Jaruman sai kuma na Zulkarnain Shehu Kaji, sai kuma 'Yan Mazan Jiya TV tare da Buhari.
Jaruman Dambe TV, na Zulkarnain. Mazan Jiya TV na Buhari Shehu Kaji.
Nan kuma akwai Shamsu Shagon Niga TV, sai kuma Alamin Sakkwato TV Official da kuma Gidanmu Arewa. Ni Alamin Sakkwato.